Musallasin ƙuwa shine maganin tinƙahon duniya. Istratijiyyatul fasli ita ce ta yi daidai da yin karo da istratijiyyatul antara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Kwanaki 5 ɗin nan da suka wuce an ga abubuwa, kuma ana ci gaba da ganin abubuwa na ci gaba da faɗa tsakanin duhu da haske, na ci gaba da kokowa tsakanin raunana da ƙarfafa. Mahaukacin kare wanda ke wakiltar neoconservatives da Zionists da kuma sauran gamayyar tech giants da sauran gamayyar jagororin kuɗi na duniya, wato masu manyan bankuna da kuma manyan-manyan sharikoki na bada bashi. Tun bayan zuwan shi ya ƙara ma istratijiyyatul antara, wadda aka san ƙasar Amurka da amfani da shi tuntuni, ya ƙara mata ƙarfi, ya ƙara dogara da ita, yana ganin ita kaɗai ce mafita. Larabawa sun ce wai an tambayi Antaratu bin Shaddadin, wannan babban mawaƙin, babban kuma jarumin nan na jahiliya, wanda duk da a cikin magana akwai burbushi na ƙabilanci da nuna wariyar launin fata, wato sun ga wani jarumi a cikin su wanda ba su ba, shine suke ƙoƙarin su bata jarumtar shi, amma dai alal aƙalli akwai hikima a cikin wannan labarin, cewa da menene kake yin nasara akan maƙiyinka? Sai wai Antaratu bin Shaddadin ya ce, to ni da nake yi, ina samun daga cikin abokanan karawata mafi raunin su, sai in ci shi da yaƙi ta hanyar kambama kaina da waƙoƙi, sai ya ga girma na, sai in bi shi in buge. Idan na buge shi, tunda ana ce mai jarumi amma ni na san shine mafi rauni, sai ya zamo ƙarfafa daga cikin su sun shiga tsoro, sun shiga ɗimuwa, sai in bi su cikin sauƙi, lokacin suna karsashin su ya cire, sai in kawar da su. To da irin wannan istratijiyar Amurka take amfani, shi yasa zaƙulo Saddam Hussein cikin rami ya zama psychological warfare. Shi yasa zaƙulo Gaddafi cikin kwata ya zama psychological warfare. Shi yasa labarin kashe Osama bin Laden da al-Baghdadi, idan ma ya inganta, ya zama psychological warfare. Shi yasa kalle shugabannin ƙasashe ta hanyar ƙirƙirar musu coup ya zama psychological warfare. To abun da aka yi a Venezuela na zaƙulo Maduro daga fada da ɗauko shi a walakance a cikin sarƙa da kai shi ƙasar Amurka, bayan ya yi shekaru 10 yana suka su, yana cika baki, yana kurari, yana nuna shi sarkin ƙarfi ne, ya kai gaya, zai iya karawa da su. Istratijiyyatul antara ne aka yi amfani da shi domin cusa ma waɗanda suka fi Maduro ƙarfi tsoro. Su ne Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ƙasar Russia da ƙasar China. Tunaninsu da wannan za su yi nasara. To inda suka yi kuskure, shi Antaratu bin Shaddadin a cikin wannan labarin ya ce zaɓe nake mafi rauni. Su kuma Amurka sai ya zamo yanzu da wannan istratijiyya suke son su yi ma kowa aiki, da mai raunin da ƙaƙƙarfa, wanda kai tsaye ba za su yi nasara ba. To wannan istratijiyya ta Antaratu bin Shaddadin, a cikin lokacin da ake ƙoƙarin a yi ta, kamar yadda muka faɗa a wani bidiyo da muka yi a 4 ga watan Disamba da ya ƙare, akwai dama tun lokacin an fahimci iyaki a ani fasma'i ya jara da mahaukacin kare yake yi, da hauragi yadda yake yi, da kurarin da yake yi, zai kama Venezuela, da Iran yake. Venezuela ƙofa ce ta kama Iran ta gefen istratijiyya da kuma ta gefen tactics irin na soja, da kuma ta gefen tattalin arziki, saboda su ne ke da reserve wanda babu irin shi. To tun a wannan lokacin sai Ƙa'idi ya ɗauki istratijiyyatul fasli ta zama ita ce zai amfani da ita wajen countering ɗin wannan shigantaka. Yalai kuwa shekaran jiya, bayan da muzaharori suka barke, daga ciki aka samu masu hargitsi suka shiga suka fara halbe-halbe da tunanin za a cusa tsoro da karya karsashin Iraniyawa. Shekaran jiya sai ga Sayyid Qa'idi yayi jawabi. A cikin jawabin shi inda ya ƙaddamar da, ko kuma in ce ya ƙara danna a buga stamfi akan wannan musallasin na ƙarfi wanda da shi ne Iran ta dogara da shi wajen tinkafin duniya, shine Allahu summa sha'abu summa nasr. Allah farko a matsayin madadi na gaibi, wanda ta ƙarƙashin shi ake samun irshadi daga ta hannun Alƙur'ani na hanyoyin da ya kamata a bi wajen yaƙa mustakbirin, kamar da annabawa suka yi, kamar da Alƙur'ani ya zo da shi, kamar da annabin rahama ya yi. Sai dogara da ƙarfin al'umma ba ƙarfin makami ba, dogara da national unity ba dogara da dubaru da yaudara da makirci ba. To idan waɗannan suka haɗu, to zai zamo kenan kar ku ji tsoro, ku dage, isbiru wa sabiru wa antum a'launa in kuntum mu'minun, zai zamo ta yi aiki kenan. Haka kuma zai zamo Kuke da nasara ma damar dai kuna muminai za ta yi aiki kenan. Sannan kam min fi'atin kai tsaye za ta yi aiki kenan, tunda babu tsoro. Dama istratijiyatul Antara babban abin da take son ta sa shine cusa tsoro. Da masu muzahara suka fita, a cikin jawabin Sayyid ya nuna na ɗaya, babu ja da baya ga maki, a cikin jawabin da ya shekaran jiya kenan, domin ja da baya ga maki daidai yake da sallamawa da sakin kari da kuma rashin yadda da mabadi inda da su aka dogara da su a cikin tafiya. Abu na biyu kuma, Sayyid Qa'id ya tabbatar da cewa lallai ma damar Iran tana haɗe, to abokiyar tafiyar su ita ce nasara, inda ya yi amfani da wasu kalmomi masu zurfi waɗanda sai an nazarce su a fannin fiƙihu, fannin falsafa, fannin tsaro, fannin tattalin arziki, fannin siyasa, inda yake cewa lalle masu muzahara suna da haƙƙin su yi, amma masu tada hargitsi to a mai da su muhallin da ya fi dacewa da su. A nan sai ya yi amfani da istratijiyatul fasl, ya rabe tsakanin mutane guda biyu. Wato yana so ya cewa masu muzahara yana da kyau a saurare su, masu muzahara suna da yancin sai muzahara su, masu muzahara a zauna teburin shawara da su, a saurari matsalolin su na matsin tattalin arziki da lalacewa kuɗi da kuma rashin daidaituwar farashi a ƙasa, a saurari bayanansu. Amma masu tada hankali a buge su, a sheƙe su, saboda ba Iran suke wakilta ba, tinƙahon duniya suke wakilta. To wannan nuna an san maɗalib na asali, an san 'yan ƙasa na asali, an san waɗanda suke kuma aznab na maƙiya, ya nuna cewa ana jagoranci ne bisa hikima da hankali da kuma dogara da wahayi. Yalai ko nan take jami'an tsaro suka shiga aiki, kuma daga cikin abubuwan da suka haƙaƙa na nasara shine sun yi nasarar wannan psychological warfare din. Antaratu bin Shaddadin bai san cewa akwai Ɗarfatu bin Abdin, akwai mai zuciya irin ta Ɗarfatu bin Abdin, wadda bata san tsoro ba, bata san sallama ma maki ba, bata san razana ba, wadda take jari'a, mai ƙarfin hali, jajirtatta kuma jaruma, wadda wahala ba ta sa gaban ta ya faɗi. Na'am, zuciyar saurayi ce a cikin jikin dattijo. Wannan idan ma mun yi amfani da abin da ke cikin turas ɗin Larabawa kenan, balle kuma zuciya ce irin ta futuwa, futuwa irin ta wanda ya kai kole wajen sanin Allah, ya kai kole wajen sallama ma Allah, wanda irin su ne ake ba ajiyar ƙarfi, ƙarfin da ke fitowa daga wajen wahayi. La saifa illa zulfiqar wa la fata illa Ali, ishara ce da cewa la saifa wato la quwwata kenan, ba wani ƙarfi, ba wata fawa da za ta zama tana da amfani in dai ba fawa zulfaqar ba ce. Wa ake ba fawa zulfaqar ya riƙe? Wanda yake fata. Qalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Futuwa nan ba ta samartaka ba ce ta jiki na zahiri, futuwa ta sairi da suluki wanda ya kai mustawar da za a iya aminta da shi a gaibi, a bashi ajiyar ƙarfi na irada na Allah domin amfanin wa? Domin amfanin sha'ab, wanda ƙarƙashin fata nan ne ake samun futuhatu guda uku su faru: alfatahul qarib da kuma alfatahul mubin. Alfatahul qarib nasrun min Allah wa fatahun qarib, alfatahul mubin inna fatahna laka fatahan mubina, sannan alfatahul mutlaq wanda idza jaa nasrullah za ta zo da shi. To amfani da wannan musallasin kowa guda uku da Sayyid Qa'id ya tabbatar a cikin hudubar da yayi, bushara ce da cewa su ne waɗanda za su yasa sai da ya gama jawabin gaba da istratejiyar, sannan sai ya yi bushara, yake cewa da izinin Allah mu ne waɗanda sanar ka'u al'adu, da sanu za mu mai da maki mu yayi muna ruku'u, maki mu zai muna kneel down, zai durƙusa a gaban mu, ya zamo mun yi nasara a kan shi. Abin da muke so mu fitar shine tsoron da Amurka ta so ta ba Iran da kuma amfani da so ta yi da fauda, riot a cikin Iran, to ba zai je ko ina ba, saboda wannan fata ya riga ya gano su kuma ya ɗauki mataki. Don haka yanzu wannan canja narratives a psychological warfare ya ƙare, ba magana canja narratives, an juye tebur, ƙaiƙayi ya koma akan mashekiya. Yanzu abin da ya rage musu ne su yi fito na fito a buga. To dama kuma a nan ne ma fituwa za ta fi bayyana. Dama kuma mun faɗa, yaƙin yanzu yaƙi ne na information, na amfani da ƙarfin data, wanda duk gadgets ɗin gidaje gaba ɗaya makaman shi ne, kuma suna son su yi dukar gaba ɗaya ne, su doki Hizbullahi da Ansarullahi da Iran da Hashadu Sha'abi a lokaci ɗaya.
Shi kuma Sayyid Qa'id ya shirya musu counter attack. Idan sun yi amfani da electromagnetic, shi ma tun jiya an fitar da manyan missiles na electromagnetics masu amfani da maganaɗisu domin su hana makamai aiki. Idan kuma sun matsa gaba, duk makamin da suke son su yi amfani da shi, Iran a shirye take ta aikata musu. Tun da suka yi kuskure aka tsallake kwana 3 ɗin na farko, ba su iya yin komai ba. To, da izinin Allah nasara ta muminai ce ko da makiya sun so. Allah ya tabbatar da nasara akan Jamhuriyar Musulunci ta Iran da sauran raunanan duniya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.